Na addini ne ko karatu na zamani, karatu na boko ne, za ka iske galibi muna dogara ga karatu, musamman yanzu halin da ake ciki wannan lokaci. Mutum in zai karatu, to ya tabbatar ko ya sanya wannan cikin manhajin shi cewa yana karatu ne don ya samu ilimi, ba wai don sana'a kadai ba. A'a, yanzu wannan lokaci da ake karatu da ake yin shi ba don sana'a ba ne ake yin karatu, ba don sana'a ba kadai, ko ba don aiki, musamman masu jiran gwamnati da cewa sai gwamnati ta yi, sai gwamnati ta ba su aiki, musamman yanzu matasa da suke ta karatu. Shi yasa ana nan yanzu chômage ya yawa. Mutum ya ƙara karatu yana nan yana jiran gwamnati sai ta ɗauke shi aiki. Mutum ya ƙara karatu ya koma bakin ƙofar gidansu ya yi zaman shi. Wannan lokaci ya wuce. Gwamnati abubuwa sun yi mata yawa. Ba ta yiwuwa ne a ce mutum 100 ko mutum dubu kaza sun ƙara karatu, a ce duk gwamnati sai ta ɗauke su ta ba su aiki. Shi yasa matasa a rinka tashi ana koyon wasu ababe. Ƙarshen ta ma zuwa gaba za ka iske duk lakunonin da ke da koyon gwamnati, sai ka iske gwamnati ta sa. In gwamnati tana da dubara, aka samu gwamnati mai dubara, mai ƙwaƙwalwa, za ka iske za su rinka sa duk kana karatu, kana jami'a ko kana ina ne, za a rinka sa wurin koyon ayyuka na hannu. Jami'a ce, ga wurin koyon sude. Jami'a ce, ga wurin koyon aikin katako. Jami'a ce, ga wurin koyon kiwon tsuntsaye. Jami'a ce, ga wurin koyon yin kaza. In ka ƙara karatunka, ka zo ka koyi karatu, ka zo ka koyi aiki iri kaza. Kana ƙara karatunka, dama ka iya aiki, sai ka zo ka kama wannan aiki. To yanzu zuwa gaba za ka iske mutane masu doktora, masu doktora ma haita ma yanzu za ka iske mutum da doktora shama yana nan zamne. Kana ganin shekara 20 da suka wuce baya, in kana da brevet, da ka samu brevet, insha Allah kana samun aikin da zaka zo kai, ko karantarwa ko wani menene ko menene ma, kana takama kana bunƙasa, wani ya samu brevet, ya samu shahada. To yanzu ba brevet ba, ko doktora gare ka, in ba Allah ya taimake ka ba, za ka rasa aikin yi. Shi yasa dole ne sai an rinka tashi ana koyan ayyuka waɗanda ya kamata a ce. Ba a so a ga musulmi zamne bai komi, bai komi. Ba a so musulmi ya zamna bai komi. Ko da kana karatu, to kanka sanya wannan karatu wai da kana shi ne don ka samu aiki. A'a, ana shi ne don kwakwalwarka ta buɗe ka samu ilimi, amma ba wai ƙarƙashin wannan karatun ba za ka samu aiki. To dai wannan hadisi, ya ku yan uwa, shina koya mana tashi mu yi riko da sababi, kar mutum shi kwanta. Kana da sana'a, kai ƙoƙari ka kama wannan sana'ar taka da muhimmanci, ka kula da ita. Allah madaukakin sarki zai arzuta ka. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna mana cewa da za ku yi dogaro irin yadda da za ku yi dogaro ga Allah haƙiƙanin dogaro, da Allah zai arzitar da ku kamar yadda yake arzitar da tsuntsaye. Menene arzikinsu? Annabi yake cewa suna wayiya gari suna masu jin yunwa, amma sai su yi yammaci suna ƙoshi. Ai ma'anahu tazhabu awwalan nahari khimasan, za su tashi farkon wuni da safe kenan, khimasan, babu komi tare da su, cikin su cakwam, babu komi, suna masu jin yunwa. Amma ai damiratal butuni min alju'i, sun wayi gari bi ma'ana damiratal butuni min alju', cikunan su babu komi ciki saboda yunwa. Amma watarju akhiran nahari bitanan, amma idan yammaci yayi za su dawo cikin gidajensu, cikin gejensu ko masabkinsu ko inda suke kwana, suna masu ƙoshe. Allah ya arzitar da su. Ai mumtali'atal butuni, bi ma'ana cikinsu ya ƙoshi, cikinsu ya ƙoshi. Amma muka ce ba su kwanta ba, ba su zamna bisa gidajensu ba. In masu gije ne, ba su zamna cikin gijensu ba. In masu zama bisa itatuwa ne, ba su zamna bisa itatuwansu ba. Me suke yi? Suna tashi su wuta wajen nema abincin da za su ci. To haka ya kai dan uwa, ya kamata ka tashi, kada ka zamna kana maula ko kana roƙo a baka ko kana kallon wasu mutane da Allah ya arzitar, wanda shi ke nuna, shi ke sabbaba wa mutane cece kuce. Idan ka ga mutum yana cece kuce da mutum yana yawon tambele, duka yawanci rashin aiki ne da rashin yin sana'a. Kuma galibi musamman matasa, Sai mutum ya dogara da cewa shi sai ya samu wata ma'aikata babba, ko mutum sai ya samu wani babban shago, ko mutum sai ya samu wuri kaza inda zai samu aiki. Kaga wani cikin shagon shi, babban shagon shi, ko kaga wani mutum cikin biron shi, baka san irin faɗika tashin da yayi ba kafin Allah ya datar da shi wannan wurin. To amma kai kawai cikin sahiya na yi lokaci takaitacce kake so kai ma kaga kanka a wannan wuri. Wannan ba zai taɓa yiwuwa ba. Mu tashi mu ɗauki ƙananan abubuwa waɗanda ake ganin ƙanana ne. Yanzu za ka iska galibi akwai al'umman da za su tahiya wasu garuruwa. Za ka iska akwai musamman masu zuwa Cote d'Ivoire, ko masu zuwa Cameroon, ko masu zuwa Ghana, masu zuwa neman kuɗaɗe. Za ka iska wasu in sun zo waɗannan garuruwan fa, wasu sana'o'i ne suke yi, ko a ce shushana, ko a ce sai da tsire, ko a ce kilishi suke yi, ko a ce menene suke yi, ko wankin kaza, ko aiki suke yi restaurant ana biyan su, ko wani wuri kaza suke yi. Amma kuma in suna cikin garuruwan su ba su wannan aiki. Sai kuma wasu mutane su kuma su zo cikin wannan garin nasu, su ma su yi irin wannan sana'a su samu kuɗaɗe. To ni abin da ke bani mamaki kenan. Yanzu za ka iska wata shi bai da kodala cikin aljihun shi, kuɗin sabili sai an bashi, in yana son sha shayi sai an bashi kuɗi. Amma kuma ga wasu ƙananan sana'o'i na sai mutum ya ce bai yi, wai shi ɗan gari ne, shi ya yi lakwal, ta yaya za a cewa shi na shushana? Ai shushana ta mutanen ƙauye ce. Ko shi ɗan kaza ne, ta yaya za a cewa shi na yankan akaiwa? Sai 'yan ƙauye, sai villageois wanda sun gaito daga ƙauye. To ko za ka ta zama cikin talauci, ko in ba hankali ba za ka shiga sace-sace. In ka ga masu motoci sun wuce, ka ta zargin su, kai ta cizon horce. Mutum ya zamna kawai rayuwar shi ta koma a hasaranci. To kenan ya zamanto dole mutum ya tashi ya riko da sababi, kuma kada ya zamanto muna masu rena abin da Allah maɗaukakin sarki ya sanya shi ne sababi na samun kuɗi. Shi abu ne sababi ne, ba neman ba ne kaɗai ke sa a samu, sababi ne kawai in Allah ya tashi baka, kuma musamman ka dogara ga Allah. Shi yasa yake cewa wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara ga Allah hakikanin dogaro, to Allah ya isan masa. Kuma sai Allah yake cewa wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai arzitar da kai ta inda baka tsammani. To ya zamanto dole mu dogara ga Allah hakikanin dogaro, kuma sannan mu tashi mu nema. As-sabi'u, hadisi na bakwai, an abi Imarata al-Barra bin Azib radiyallahu an قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا فلان، إذا آويت إلى فراشك فقل: اللهم أسلمت نفسي إليك، ووجهت وجهي إليك، وفوضت أمري إليك، وألجأت ظهري إليك، رغبة ورهبة إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك، آمنت بكتابك الذي أنزلت ونبيك الذي أرسلت، فإنك إن مت من ليلتك مت على فطرة، مت على الفطرة، وإن أصبحت أصبحت خيرا. متفق عليه. Wannan hadisi hadisi ne wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar da shi. Hadisi ne daga Abi Umama, shine Barra dan Azib, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabin Allah tsira da aminci Allah su ƙara.